Bahaushe tashar da ke tsaye gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Juma'a 12 ga watan Zulhijja shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 29 ga watan Mayun 2026 miladiya. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta buƙaci jihohin Kano, Legas, Rivers da Abuja da su sake sanya idanu sosai yayin da ake barazanar ɓullar cutar Ebola. Hukumar ta fitar da gargaɗin ne bayan da aka ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ka iya fuskantar barazanar cutar saboda hanyoyin shige da fice na ƙasa da ƙasa marasa tsaro. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta musanta zargin cewar shugaba Bola Ahmed Tinubu bai sauya addini ba zuwa addinin Kirista. A wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar ta fitar kuma ta sha alwashin tabbatar da kama waɗanda suka ƙirƙiri labarin tare da yaɗawa tare da tabbatar da cewar an hukunta su. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya ce sun tattauna matsalolin tsaro da tattalin arziki yayin da ya kai wa tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi ziyara a gidansa da ke Abuja. An jiyo Amaechi na faɗin cewar bai gamsu da zaɓen fitar da gwani da aka yi ba a jam'iyyar ADC bayan da aka ayyana Atiku Abubakar a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu da Sarki Aminu Ado Bayero sun soke bikin hawan babbar sallah na bana. Hakan ya biyo bayan wani zama na masu ruwa da tsaki kan sha'anin tsaro a jihar Kano wanda suka jagoranta bayan da masarautun biyu suka ayyana aniyarsu ta yin hawar yayin wato ta yin hawan a yayin bukukuwan babbar sallah ta bana. Mutane biyar ne suka rasa ransu sakamakon wani hatsarin mota da ya auku a babbar hanyar Abeokuta zuwa Legas a jiya Alhamis. Shugaban hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Ogun, Afolabi Odunsi, ya ce daga cikin waɗanda suka rasa rayuwarsu akwai yara guda biyu. Kuma hatsarin ya ritsa da motar ɗaukar fasinja wadda ke ɗauke da mutane 20 a cikinta. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan madun kwa da kwa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa fatan za mu yi sallar Juma'a lafiya.